Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakalla, wannan mai tambayin bayan addu'a ke cewa, malam, don Allah a yi wa mata nasiha don wasu suna ɗauki hankalin wasu da surutu da hira a nan wurin.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku ji tsoron Allah, doce ta zo sauraron karatu ta tsaya ta saurara, saboda in baki saurara ba kin hana kanki ji kuma zaki hana wata. Ubangiji ta ce wa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ana karatun Qur'ani ko ana khutba, ku tsaya ku saurara. Idan ana wa'azi, ku tsaya ku saurari abin da ake faɗa. Kina nan kina surutu, kina ɗauke wa 'yar uwanki hankali, kina sa wata tana jin haushinki, wannan ba daidai bane. Maimakon ki zo ki ɗebi lada kuma sai ki tafi da alhaki. Allah ya sauke.
Wannan bayan sallama ke cewa, malam, ni ne nake juya kuɗin maraya. Malam, ya za mu raba da riban da aka samu a matsayina na mara ƙarfi?
Shi kuɗin maraya, kamar yadda Ubangiji ta ya ce, faman kana ganiyan falyastafi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake mawadaci ya juya masa kawai, nasa ya ishe shi, ba sai ya ɗauki na maraya ba. Wanda yake fakiri kuma shi zai iya ɗauka da abun sani a shari'a da al'ada, ko dai ya ɗauki gwargwadon wahalansa ko kuma gwargwadon buƙatansa. To gwargwadon buƙatansa yana da wuya a iya gane nawa ne gwargwadon buƙatansa, amma za a iya gane gwargwadon wahalansa. In an samu riban nan nawa za a kasata, shi yana da kashi kaza, marayu nan suna da kashi kaza. Wannan shine wanda za a iya tantancewa. So da haka in an samu 30,000, a ce marayu suna da 20,000, shi yana da 10,000 ladan wahalansa da yi. In an tafi a haka babu matsala, a matsayinsa na fakiri zai iya cin wannan. In ya ci kuma ya ci halal malak, sai ya kiyaye kuma sauran haƙƙin marayu ɗin. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, ina tare da mahaifiyata kuma tana yawan fishi da ni. Malam, shin zan iya ƙaura wani gari in barta? Ko kuma wai sa'annan malam, don Allah a taya ni da addu'a akan wannan ɗin.
To yawan fushi da kai ɗin sai mu duba me sababinsa. Idan kai ne kake jawo tana yawan fushi da kai, to dole ka daina yin abun da take fushi da kai. Wannan wajibi ne, don fusatar da ita da kake ma kaga kana jawo kanka masifa ne. Ba yadda iyaye a musu wasu kalmomi ko wani abu wanda zai sa su yi fushi da mutum ba. Saboda haka sai ka kiyaye dukkan abun da zai jawo fushinsu. Wannan wajibi ne, ba ƙaurace musu za ka yi ba, za ka ƙauratar da wannan abun da kake yi da yake jawo mata fushi ne. A ci gaba da kuma zama da ita ana kyautata mata. Idan kuma irin iyayen nan ne masu fushi ba gaira ba dalili, kai kana iya ƙoƙarinka amma ba za ka yi gwaninta ba. Duk yanda kai kullum cikin fushi da sauransu. To gaskiya wannan yana da kyau a ƙaurace musu ɗin. Amma kuma ƙauracewa na gangan jiki ba na kyautatawa ba. Sai ka ɗan yi nesa da su kaɗan, ka ɗan zauna a wani wuri, ka lallaɓe su ka ce za ka ɗan koma wani wuri, harkokinka za su fi tafiya wuri kaza, don ka tsira daga fushin nasu. Amma kuma kyautatawanka kuma yana tare da su, alherinka yana tare da su, ɗaukan ɗawainiyansu yana tare da su. To insha Allah in har aka yi nasara akan wannan, suka yarda maka, to sai sun dinga marmarin su ganka ma. Sai zama duk lokacin bayan wasu 'yan kwanaki ka zo ka ziyarce su a cikin marmari, kuma ka koma an samu mafita daga wannan matsala ɗin. Idan matsalan daga wajen su ne, an yi an yi a warware kuma ya gagara. Amma in daga wurinka ne, kai ne waje baka gyara, ba ƙaurace musu za ka yi ba. Na'am.
Malam yake cewa tambayar su na biyu, me matsayin yin hayaki a musulunci?
To hayaki in dai na magani ne, a baka wani itace ka sa a garwashi ka yi hayaki da shi magani wani abu, ya halatta. Don tasirin sa bayyane ne, yana shiga cikin jikinka ne ko ƙofofin gashinka, kamar surace da ake yi a tafasa ruwa da wani abu ka je ka shiga ciki har ka haɗa zufa, ko kuma hayaki ka zo ka sa jikinka duk ko ina hayakin ya shiga. Wani abu ne na zahiri wanda tasirin sa a bayyane yake, ba za a haramta shi ba. Amma wani abu ne aka yi na tsafi tsafi ko bokanci bokanci, wannan kuma musulunci ba zai yarda da shi ba.
Tambaya na ƙarshe saboda lokaci, malam, wannan take cewa, malam, ina al'ada, shin zan iya zuwa wurin karatun nan in zauna a ɓangaren mata da ke haɗe da cikin masallacin nan in saurari karatu?
Ya To za ki iya ma, ai a haraba aka zauna, ba hana mata zuwa haraban masallaci ba ko suna al'ada. Cikin masallaci ne ba za ki shiga ki zauna ma, tunda ko inda kuke zaune na ai a haraban masallaci ne, ba cikin masallaci ba ne. Ya halatta ki zo ki zauna ki saurara. Na'am. Shikenan. To masu wanda suka aiko addu'o'i, Allah ya biya musu bukatunsu. Wanda ba su aiko ba kuma sai sun aiko ko? Ko so ma a sa su. To dukkanin mu Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya jibinci al'amuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.